Farin ciki ya sa wata mata ta mutu har lahira bayan da aka ba ta kyautar wasu kuɗaɗe a jihar Bauchi. Wata mata mai matsakaitan shekaru a jihar Bauchi, wacce take riƙe da 'ya'yanta ƙwaya bakwai take ciyar da su marayu, ta yanke jiki ta faɗi inda ta mutu har lahira bayan da aka kai mata tallafin wasu kuɗi da ba su gaza ma naira 160,000 ba domin a haɗa wajen shirye-shiryen bikin 'yarta. Yarinyar da za ta yi wa aure ita ce babbar 'yarta matashiya, wacce ta karanta Alƙur'ani kuma suka zo sauka har karo na ɗaya, suka zo karo na biyu, suka zo karo na uku, duka bata samu dama an yi bikin saukar Alƙur'anin da ita ba. Wanda kowane tsakanin sauka shekara guda ne. Shekara ta farko ta zo bata samu dama an yi saukar Alƙur'anin da ita ba saboda kuɗi da mahaifiyarta da bata da shi na wanda za su je su yi bikin walima. Shekara ta biyu ta zo, a haka ma shekara uku ta zo. Wanda bayan da shekara ukun ta zo ne kuma yarinyar ta yi ta kuka tana roƙon mahaifiyarta ta biya mata kuɗin da ba su gaza naira 15,000 ba da za a yi bikin walimarsu ta sauka Alƙur'ani. Inda take gaya mahaifiyarta cewar tun tsawon shekaru 3 da suka wuce kowace shekara kina cewa in yi haƙuri, gashi wannan lokacin ma za ki ce in yi haƙuri za a yi saukan nan babu ni. Wannan dalilin ne yasa yarinyar ta fita tana kuka, wani maƙocinsu mai kanti a unguwar ya ganta tana kuka kuma ya kira ta ya tambaye ta menene, wanda ta gaya mishi. Daga nan shi kuma ya tura buƙatarsa ta neman ya yi lalata da ita kuma ya bata wannan kuɗin don ta je a yi bikin saukar walima. Yarinyar tana da shekaru aƙalla 16 zuwa 17, wanda ta amince da wannan shawarar da ya bata tunda ya ce zai bata wancan kuɗi da mahaifiyarta ta gaza bata. Bayan kuma sun shiga kantin ne ana ƙoƙarin yin abin da za a yi, ba a kai ga aikatawa ba sai asirinsu ya tonu. Wanda ya bata naira 3,000 ya ce ta tafi gobe ta dawo domin ya aiwatar da manufarsa a kanta. A nan ne fa wannan yarinyar ta ɗauki wannan naira 3,000 da ya bata da suka yi alkawari za ta dawo washegari, ta je ta kai wa maƙociyarsu ajiyar wannan naira 3,000. Wanda daga nan maƙociyarsu ta shiga nazari akan ina wannan yarinyar ta samo naira 3,000 bayan ko mahaifiyarta naira 5,000 take ɗauka a kowane wata, kwana 30 kenan, a gidajen da take zuwa take yo aikatau, take kuma riƙe da su waɗannan yara ƙwaya bakwai a hannunta. Wanda a hankali da lallami da lumana ta lallaɓa yarinyar ta bayyana mata ina ta samu kuɗin nan, inda ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya mata tun daga farko har ƙarshe. Wanda bayan dawowar mahaifiyar yarinyar nan, ita maƙociyar ta je ta same ta, ta bayyana mata ga abun fa da yake faruwa kuma ga halin da ake ciki. Wanda suka ɗauka suka tafi da ita maƙociyar da kuma mahaifiyar yarinyar, sun samu mai shagon ne ya bayyana cewar shi sam ba a yi haka da shi ba, shi bai san da wannan magana ba. Inda mahaifiyar yarinyar ta watsa mai naira 3,000nsa kuma ta yi mishi Allah ya isa. Daga nan ne kuma sai wannan maƙociyar ta yi sanarwa da Fauziya D. Suleiman, ɗaya daga cikin fitattun marubuta a arewacin Najeriya, kan cewar ga halin da ake ciki duba da yadda suke tallafawa marayu da iyayen marayu. Bayan gama sauraron duk wannan, sai aka ga dacewar yarinyar a yi aurenta tunda yarinya ce ƙarama kuma ga irin barazanar da take fuskantar rayuwarta duba da rashin ƙarfin mahaifiyarta bayan rasuwar babansu. Wanda kuma ƙungiyar ta biya wannan kuɗin walima, aka kuma yi walima kamar yadda kuke gani a cikin hoto. Wannan ita ce yarinyar sanda aka yi bikin walimar su, ga kuma allonta nan a hannunta. Saurayin da yake son ta ya fito, aka tsayar da magana, wanda kuma aka shirya ɗaurin auren a cikin wannan wata na Disamba, ranar wannan Asabar ɗin aka shirya za a yi wannan ɗaurin aure. Watanni 3 bayan afkuwar waɗannan al'amuran, wannan watan na Disamba aka sanya ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura ma yarinyar aure. Wanda kafin ran Asabar ɗin, ranar Alhamis aka shirya guzuri da kuma taimako na kuɗin kayan ɗaki da za a tallafa wa mahaifiyar yarinyar nan da su daga wannan ƙungiya, wanda suka haɗa kuɗi da ya tasamma sama da naira 160,000, aka yi tattaki kuma aka kai mata har jihar Bauchi. Wanda wakiliyar da aka tura ta kai wannan kuɗin, bayan ta kai wa matar, matar ta fashe da kuka tana ta godiya, tana ta godiya, tana yin kuka, tana yin godiya, wanda ta ɗauki tsawon mintuna tana yin waɗannan abubuwan duk da ana ta bata haƙuri, wanda take ta mamakin cewar daman za ta ga auren ‘yarta, daman wannan lokacin zai riske ta tana numfashi, tana ta wannan kuka, ta durƙusa kamar tana sujjada ga Ubangiji da godiya. Wannan ne durƙusanta na ƙarshe a duniya da bata ƙara ɗagowa daga shi ba, sai dungure ta aka yi.
Allah ya karɓi rayuwarta a wannan yanayi, a wannan rana ta ranar Alhamis. To amma dai bari ku ji daga bakin shugabar wannan ƙungiya da ta yi wannan tallafi, kuma tallafin ya kai ga wacce aka yi wa ta rasa ranta a daidai wannan lokaci.
To yanda abin ya faru shine ita wannan baiwa Allah mijinta ya rasu ya bata da yara guda bakwai marayu, wanda ita ta yi fafutuka take samu abin da ta ciyar da su, da ƙyar take iya ciyar da su ƴan yara guda bakwai, inda take haya an kore ta. To shine bayan an kai mata kuɗin jiya da aka je aka kai mata kuɗin, sai ta fashe da kuka, saboda tunda take bata taɓa riƙe wannan kuɗin, bata taɓa ganin sa ba, tunda kusan na kuɗin 15,000 kuɗin sauka, sai ta ringa kuka, ta ta kuka, ta ta kuka, da ƙyar aka samu kanta aka rashe ta, saboda tana ta mamakin waye zai ɗauki kuɗi 15,000 a ba ita shekara da shekaru. Eh, to saboda haka kuma ta ga an kai mata maƙudan kuɗi 100,000 da wani abu, kusan 160,000 da wani abu, har da wanda wakilin ta mu ta haɗa. Kawai matan nan ta sa kuɗin nan a gaba da kuma kayayyaki da aka kai su filas su wane ne. Kawai matan nan ta sa kuɗin nan a gaba, tana ta kuka, tana ta addu'a, ta fi minti 30. Ƙarshe kawai sai ta irin durƙusa wannan kamar za ta yi godiya ga Allah. To daga sannan fa mata shikenan ba numfashi. Numfashinta ya ɗauke, aka ɗauke ta rangaranga aka tafi asibiti. A dai wannan asibitin dai a nan dai rai ya halin shi. To yanzu mataki na gaba dai muna nan dai muna ta dai tunanin ya zami da wa'in yara guda sura da suka rage shida da kuma maganar ɗaura aure. Yanzu muna saboda yau aka yi abin, jiya ta rasu dai, zuwa yau dai aka yi jana'iza, tunda jiya wajen dare ne ta rasu.
Yanzu haka dai a yau Juma'a wannan mata da ta rasu aka kai ta makwancinta kuma aka binne ta, wanda ta tafi ta bar yara ƙwaya bakwai, har budurwar da aka shirya yi wa aure a daidai wannan lokaci, wanda kuma ba su da wani maƙabuli. Al'umma dai suna da muhimmiyar rawar takawa akan kowane maraya da aka mutu aka bari babu uwa babu uba, ko babu uba akwai uwa, ko kuma babu uwa akwai uba, ta hanyar tallafa musu da kula da karatunsu da kula da abubuwan da suka shafi rayuwarsu.